Ya je karatun ƙarshe ya buga, yau ka gan shi na aikin siminti a can, jibi ka gan shi na aikin siminti a kai. Wai kai ya akai ne ka daina zuwa makaranta kwanan nan? Ai wallahi kuɗin makaranta nake so in biya. To idan za ka yi taimako irin wa'innan za ka taimaka wa. In ce to nawa ne kuɗin makaranta? Kaza. To ka dinga zuwa makaranta ga kaza ɗin. Ka masa taimako min haisu la yadri, la'alla ma yadri. Amma kawai ka ga mutum na tafiya, na ɗauki nauyin ka je ka je kai karatu, mallam ba zai yi ba. Shirme ne kawai kai. Ka kashe kuɗin ka wofi. Saboda haka nan dole ne wannan mai zuwa yi muku wa'azi daga cikin ku. Duk mutane da yake an fi son riya. Na ce ni na ɗauki nauyin malam wani kaza, ina ce ina karantarwa, malam wani kaza ina ji ina karantarwa, malam wani kaza ina bi. Kuma in ka bibiya ma irin waɗannan malaman za ka tada su maula kawai suke, ba karantarwa suke. Mu uzumin su maula suke. An ɗauki nauyinsa abin da ake iya ɗauka, sai ka gan shi ya samu wancan ɗan siyasa, kyauta nake karantarwa a gari kaza, to ba komai za mu taimaka maka. Kyauta muke karantarwa a gari kaza, to ba komai za mu taimaka maka. Kyauta muke karantarwa a gari kaza, ce to babu komai za a taimaka muku. Shikenan ya mayar da kansa bamba maroki. Ya ɓata addinin musulunci, ya ɓata malaman addini. To don haka an turo manzo dai daga cikin ku. Wannan magana ku ɗauke da take, tunda mutum na son yi taimako. Kowace ƙabila mukan ce masa kun ga ku je ku turo ƙabilun ku zaɓo mana daga ƴaƴanku, ku zaɓo mana. Nan wurin tumbin giwa ne, ba ƙabilar da babu a ciki. Ba mai zagin wani a ciki, ba mai cewa wani kaza. In ma ya zo yana yi tun yana zagin zai daina zagi. Zai waye gari ya zama wata tasha a cikin jama'a. Dole ma ya daina yi. To ga aikin da ke gaban mu gaba ɗaya. Za a koma a ci gaba da wannan. An yi haka ne domin in ka je aka kai ka iya yaran su. Yanzu duk inda za mu je har ne aka je cikin yaren ka gefe zan koma in zauna. Ka gama in ka ce ni ne na koya ma ce daban kake a cikin mu. Ɗan baiwa kake. Eh, wannan ɗan baiwa ne Allah ya ba ku, ku bi shi. Insha Allahu mafi yawancin da abubuwan sai muku daidai, ba zai cuce ku ba. Kun san shi ɗan gidan wane ne, kun san babansa wane mutumin kirki ne, kun san uwarsa wance mai amana ce, kun san mai kaza ne, kun san mai kaza ne. Hankalin ku zai fi nutsuwa da shi akan a ɗauko muku wani mutum daga wani wuri. Saboda kana kaga annabi ma da ya tashi aikowa sai da ya aiko mutumin da aka san shi har al'aminu ake ce masa, amintacce. Ya arifuna, kuma su sun san haka. Ba zai yiwu ba ka yadda da abun da baka gan shi ba. Ka ji mutum yana magana a gidan rediyo, ka ji waɗannan ka ce kai kalmomin nan nashi mutumin kirki ne. Sawa'un balarabe ne, ɗan Misira ko ɗan Sudan ko ɗan Makka ko ɗan Madina ko ɗan ina ne, ba za ka kafa abun nan da shi ba sai ka san shi. In ko ba haka ba, ka kama ɗan garin ku da ƙasar ya fi ma alheri. Biyu kenan. Wa yatahaqqaquna makanahu, sun tabbatar da wurinsa. Duk maganar da na faɗi ba ta tabbata ba. Makanahu, misali mutum ya zo ya ce maka ni dan Cancaka ne. Shi kenan, ga dan Cancaka ne, ina ne Cancaka? A Naija ne. Mu je mu ga Cancaka, muka je muka samu lalle akwai gari Cancaka. Sannan kuma ka tabbata a cikin Cancakan nan, in ma kai Banufe ne ko kai Gwari ne ko kai menene, mu tabbatar da ga ka ga gidan ko gidan karamci ne. In aka tadda gidanku gidan tsulla-tsulla ne, to shi ma sai a bincika ya kai rayuwarka yadda take. Waye son tsulla-tsullan ku, tsulla-tsullan ka irin na babanku ne? Sai a biyo tarihi ga dole kafin a baka amana a yadda ka koyar da jama'a sai an san wannan gare ka. Jama'a, duk fa yaron da aka kama shi ya yi sata ko yana sata ko an kama shi da neman wata a cikin makaranta, ba a ɗaukar shi koyarwa. Sai dai ku ja zuciyar ku, ku gama. Ku gama jan zuciyar.
Ba za a ɗauke shi koyarwa ba. Meye wannan zai koyar? Ya koyar da sata? Ya koyar da neman mata? Da can yana neman su yana ɗalibi ne, yanzu ya zama malami, kaga lafiya lafiya. Sai an yi shekaru ana ta'asa tukuna za a dawo ana nadama. Gaskiyar magana ba hi isa ko da ƙaƙa muka samu wani malami alaƙa ta shiga tsakaninsu da wata yarinya, za mu sallame shi. Makaranta ba wurin neman aure ne ba. Saboda shubuhohi ma idan za ka nemi aure to dole ka ban makaranta. Dole ne ka ban makarantar. Wannan man la yatimmul wajibu ne illa bihi fa huwa wajib. Don tarbiyyar mu ba za ta kammala ba sai mun bi ta wannan. Ce to ɗayan biyu, ko ta bar makarantar ko ka bar makarantar. Mutum ne kirki ce, kama mutumin kirki ne ce, gaskiya ne, amma ba za ku ɗau makaranta ba. To dole a tabbatar da wurinsa. Wa ya'lamuna sidqahu. Ai wannan kai muna maganan annabi na dawo da ita akan mu. To ai kusa da gaskiya ne, sai dai ba abin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Mu ma dole ne mu zama haka. Jama'a, mutumin da ka tabbatar da ƙaryarsa sau guda, yayi ta da gangan, ba yi da wani uzuri da zai kuɓutar da shi, ba wata shubuha da zai kuɓutar da shi, wannan mutumin manzani ba za, sai dai in babu na kirki ka ɗauke shi a lalura. Amma haza kazzab, ba za a yi mu'amala da shi ba. Tunda ai kaga daga cikin sifofin annabawa as-sidiqu. Ko? Shi annabi kafin aka yi ma kai shi ga annabi, a lissafta shi cikin annaba, shi as-sadiqu. As-sadiqul masaduqu ya cika duk wata ka'ida ta annabtaka kafin ma a ce an ɗora shi annabi. To ko mutumin kirki a duniya, duk mutumin da ke ƙarya ba za ka ɗauke shi a wannan ba, ba ka ɗaukan shi. Kila in muka dawo makaranta ba za ka ɗauko shi koyar da larabci ba ko ya koyar da boko ba. Dole ko ɗan boko dole ya gaskiya. Ba a ɗaukar shi a ɗauki ‘ya'ya a ba shi amana yana koyar da ƙarya. Ainihin ba a san shi da ƙarya ba, maƙaryaci. An san shi da ƙarya maƙaryaci ne, ba a san shi da gaskiya ba. Eh, saboda haka nan abin da ke son duk fa wani matashi da ya san yana yin ƙarya, in ba ta bayyana ba ya yi ƙoƙari ya batta. In ko ta bayyana, gaskiya ba za ka kai cikin mutanen kirki ba. Ko da abu za ka yi in ka rasa komai ba za ka koyar ba. Na.
Malam, shi mai ƙarya ba a mai nasiha ne?
Haɓa malam Nura, me ne ƙarya yana karɓar nasiha? Ai na tashi buga misali da ɗanka zan buga maka misali. Kafin yanzu ina ala tarfin lisani. Mai ƙaryan nan ba wani wuri ke ba, cikin ƴaƴan kan ka duba sai ka samu maƙaryaci. Wacce nasiha ce baka yi masa ba? Ba har duka ka ɗauke shi ba? Har ka hana masa abinci? Har ka yi masa barazanan sai ka halaka shi in bai daina ƙarya ba? To ya za a aika, wacce nasiha za ka yi masa? Duk nan wanda duk ita shi magana abin da za mu ce masa ina ɗanka, sai dai ba ka bin sa. Ka same shi da ƙarya da gangan ta tun duk abun da yaro zai yi ana iya ƙyalewa, ya je ya faɗa ana iya ƙyale shi, ya je ya aikata kaza ana iya ƙyale shi, amma in yi ƙarya bai halatta ƙyale shi. Tun da rushe ke haka ce kana kare ƙarya. Ba maganan wannan ɗan boko ne ba wannan ɗan Arabiya, duk ɗaya ne, ana buƙatar masu gaskiya ne. Saboda haka nan dole za a fara daga ɗaya. Sai dai Allah kiyaye reshe juye da mujiya. To uban fa, in ya zama uban ke ƙarya, uwar ke ƙarya, kuma shi kenan irin wannan sai dai a yi haka. Uban ya taɓa ma ƙarya, uwar ta taɓa ma ƙarya, wai don ka zo kana kifaɗi. Wallahi ku kiyayi kifaɗi. Lamari ya tabbata ga bakin zaren, ka koma kai haka kai haka, wai ka damar malabin ya je sai haba.
Ko ɗan ga zuba yadda da wannan ba, ballantana mutum ka gan shi da haƙorinsa 30 da ka je za ka yi masa wayo. Ka nemi wanda za ka wayo. Ni dai na jan hankalinku, annabi mai gaskiya ne. Daga cikin abun da ya cancantar da shi, abun da ya cancanta, to kuma ku yi gaskiya. Duk maƙaryaci, ko da wasa, ko da wasa mutum yake ƙarya, ta tabbata ina ƙarya da wasa, wannan bai kamata a hulɗa da shi ba. Dole sai dai kai hulɗa da shi na mu'amala. Ai ga dabbobi suna ƙarya, suna cin haram, suna wane ne, za ta yi maka kamar ta tafi, sai ta yi kwana ta dawo. Ai kaga dabba ce, za ka ci gaba da zama da ita. To amma ai kaga mutum shi ma in ya zama ka, sai dai ka yi hulɗa da shi da yadda za ka yi hulɗa da shanun anguwa da tumakan anguwa. Sai dai ka hulɗa da su haka. Amma maƙaryaci, saboda ka annabi mai gaskiya ne. Duk mai bin annabi dole ya zama mai gaskiya. Aya ta nuna mana wa amanatahu, da amanarsa. Jama'a, amana baharul la sahila. Kila a wannan inda ma za mu tsaya kawai sai mu duba akwai haɗari hatta tsakaninmu da matan. Ba amana. Sai dai yanzu albarkacin karatun Ashifa, idan an gane albarkacin ainihin wannan goron sallah, ya zama mata su tsare amanan mazansu, maza su tsare amanan matansu. Duk wacce za ka aura, ka tabbatar da tana da amana. Ita ma kuma duk wanda za ta aura, ta tabbatar da kana da amana. Ba wankan ka za ta kalla ba, amananka, in ma wankan a haɗa da shi. Amma dai babban rakamul awwal amana. In ku ba haka ba, ka auro duk wanda ka auro, ka dakata kyau, ko ka dakata asali, ko ka dakata dangantaka, ko ka dakata kaza, aka wayi ashe dangantakan nan aikin banza ne, asalin nan na tsiya ne. Ka koyi yanke daga gare ta, ka nemi mai amana, ke ma nemi mai amana, za ta yi muku amfani nan gaba, ya fi dukiya. Amanata.
Magana ƙarya ne. Magana ƙarya.
Ƙarya.
Ko da misali, mu da muke a ƙauye haka misali, ba za a kama dabba haka. Sai a ɗauko wani abu kamar za a rataye, shi ma ya fi.
Ƙarya ne shi ba. Wannan ka ina ga kaman kai ba ɗan ƙauye ne ba da gani. Ɗan binni ne kai. Tunda ka san abubuwan da ake a binni, ka ma je makaranta da ganin alama. Baka ga Imamul Bukhari ya fi ƙarya ƙi karɓan hadisin mutumin da ya wa doki ƙarya? Malaminsa ba ƙauye ne ba wannan binni. Malaminsa godiyarsa ta tsinke. To ko ta riga ta san yana ba ta hatsi. Dawa ne ko dussa ne, ya ɗauko ƙwarya ta hatsi ko kwandon hatsi. Godiya tana ta tsalle-tsallen ta, sai ta ga ga hatsi, sai ta taho wurinsa. Tana zuwa sai ya damƙe ta. Imam al-Bukhari ya ce, Allah ya gafarta malam, menene a cikin wannan kwandon? Yace ba komai. Ya za ka ruɗi dabba ba komai ka kawo mata? Ya ce so nake in kama ta, shi ne hujja na, dalili na. Sai ce to a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ba zan yi karatu a wurin mutumin da yana ƙarya har ga dabba. Dalili kawai, duk maganar da ka taɓa faɗa min, ban ce maganganun da ka faɗi ƙarya ne ba, amma kai ba ka da amana. Kai ba malamin addini ba ne ba. Don haka nan ba zan karɓi hadisanka ba gaba ki ɗaya, ba zan ƙara rubuta komai a hannunka ba. Ga tafiya ta. Kaga aka ɗauko wani ce subhanallah, ce yanzu wane ne za a karɓi magana a gare shi? A'a jama'a, tuba za mu yi. Sai mu zama mutanen kirki. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Ka ɗauka daga yau Kayi wa Allah alƙawali, alƙawalin Allah in ji ba tabbace ban ƙara ƙarya a duniya ko a bakin raina ne. Ko da mutane ka je ka tara ana yanka wani, kai mutum ne a yanka, kai je ce ni ma mutum ne a yanka. Wanda ba zan iya ce maka ni dabba ne ba. In ja maka saboda kawai ina so in tsira ma ƙarya. Ni ba zan musanta ni'imar da Allah ya yi ba, ni mutum ne mai hankali. Kuma ko a ƙyale ni ko a kashe. Saboda kana sidika huwa amanata. Wai jama'a, sifa nawa? Hudu. Ya'rifunahu wa yatahaqqaquna bi makanihi, ya'lamuna sidqahu wa amanatahu. Kai, babu wani abu a ciki? Babu ko? To wannan haka annabi yake, haka ake nema mu kasance jama'a. Ya masu shaguna, ya wanda suke riƙe da amanonin makarantu, ya waɗanda suke riƙe da manyan amanoni na gwamnati, ta ƙoli ko ƙarama ko ta jiha, amana. Fala yattahimunahu bil kadhibi, ba su tuhumtarsa da ƙarya, wa tarkin nasiha, da barin nasiha, yin abun da zai amfani mutane shine nasiha. Nasihatul lillah wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammati. Nasiha, nasiha shine nasiha, yin abun da zai amfani al'umma. Likaunihi minhum, zantowansa ina cikin su. To sai dai a ce mun bar wannan ainihin rasulun min anfusihim ya zama shi ma martaba ce. Ko ya zama biyar. Wa annahu lam takun qabila fil arab. Ba a yi wata kabila daga Larabawa ba illa walaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wilada. Face tana da aihuwa akan annabi, ma'ana a sun haifi annabi. Tunda ba aihuwa ta jiki ne kaɗai asalin aihuwa ba. Aka ga wanda ya shayar da kai. Nan ga ƙabilar ta ta haife shi, ga ƙabilar can da ta shayar da shi. Sannan ga wacce ƙabila daga kakansu suka haɗu. Kaga ka dubi inda ya shigo Misra. Ba Misira da ba ce ba ai shi ba ai shi ba Misira ne. Dole Misira ta mara masa baya. Dalili Hajar. Kakarsa can bai wanda ainihin sarkin Masar ya ba wa Ibrahim. Ita ce aka aihu da ita, ita ce yankin Larabawan masu daraja. Don haka nan ba abun mamaki ba ne babba Misira ya ba da rayuwarsa akan annabi domin ɗansu ne. In an bi ta tarihi. Wacce kabila ta kaza ta kawunai suka haɗu, wacce kabila ta babbanai suka haɗu, wacce kabila ta gwaggwanne suka haɗu, wacce kabila ta hanyar innoni suka haɗu. Kusan mu'uzamin Larabawa in an bi tarihi sai a gaida da alaƙa da su. To kaga kenan wannan ma ba laifi a ƙa'idan wanda zai abun nan ɗin mutane ya zama ɗan gari. Yana da alaƙa da mutanen gari, in ma zai cuta ba zai cuci ƙabilarsa ba. Zai kawo musu gaskiya bayan an san shi da gaskiya, an san shi da kaza. Idan duk abun da ita ya kai musu ya mayar da menene kuɗi gida ne. Au qaraba ko wata ƴan uwantaka. Thumma wasafahu ba'du. Kai, ai ta bakin wace ce yanzu yana da irin wannan daraja, ina da wannan haka muke bari a wulaƙanta shi. Ko Ibrahim? Me irin wannan martaba, mu da muke da irin wannan annabi, kai ba fa annabi irin annabi Muhammad. Duk ta inda aka fuskanto, ballantana ko da za a koma a shari'ance, ko da a al'adance a nemi tarihi ba a yi mutum irin annabi Muhammadu ba duniya. Amma mutum ne don mutum. Thumma wasafahu ba'du, sannan ya siffata shi bi awsafin hamida. Wa athana alaihi, ya yaba masa bi mahamida kathira.
Shi Allah kenan. Min hirsihi ala hidayatihim, na kwaɗayinsa kan shiryatar da su. Yau kullum ana son mai amfanin al'umma, ya dace ka duba ka kai martaban kana da amfani a ƙabilarka. Ya yi nisa, ka kai martaban kana da amfani a gidanku. Yadda yin gyaɗi. Ka dubo yanzu karatun ya dawo gida. Je ka nemo yanzu me amfanin ka a gidanku. In ka faɗi baba ka na ji, kuma za mu je mu binciko mu gano. In an je an da ga tono yanzu ne me amfani na a gidanmu. Ibrahim. Ce a'a, kai za ka faɗi gaskiya, ka ce ni nake amfana da gida amma ba gidan ke amfani da ni ba. Don dai za ka shekara 20, za ka shekara 30 a yau, za ka samu ɗan shekara 30 bai da amfani a gidansu. Ko? Ko na tsawaita? Mana mudu gai. Eh?
Ba tsananta ba mana.
Su suka fi yawa.
Ai ba ma ba tsananta ba ma 30 ba.
Eh?
Sai ka samu ɗan 40 wani zubin mahaifiyar shi ke samu a kula ba shi gidan gidan kana.
To, sai ɗan shekara 40 uwarsa ke kawo masa abinci. Ai wata ɗan Aliyu ya kawo irin wannan magana mai kwatankwaci ga irin wannan magana. Menene na manta ƙariyar? Za ka samu ɗan shekara 30 wallahi a gidansu bai da amfani. Wanda bai yi amfani a gidansu ba zai iya amfani a anguwa. Wanda bai yi amfani a anguwa ba zai iya amfani a ƙasa. In banda ba don musulunci musulunci ne ba, ai irin wannan in ya mutu sai a ce alhamdulillah. Kana da ɗan shekara 30 ba abin da ke tare maka a gida. Sai ka je ka yi yaran ƙananan yaran nan dole mu almajirai za ka nemi su dinga kwashe bola gidanka. Kana da ɗan shekara 10, sai ka nemo masu za su kwashe bola. Idan ruwa ya tsaya a gida ba zai iya cewa ba ka kai martaban kana da famfo ko kana da bohol ga ɗan shekara 20, 15, 10, wane ne, dole sai dai a zo a same kayan da ke babu ruwa. Ruwa ya kare. Me ake nufi? Ka zo ka ɗauko. Kai mun zama bayan yayanmu. Babu ruwa sai ka zo ka je ka ɗauko. Ka je ka ɗauki roban nan ka tafi ka gangara rafi ka shiga can ciki ka ɗebo ka ɗauko ka kawo a haɗa sai ka tara. Ƙarshen ta ka gani ya ɗiba zai yi wanka. Ko ya je famfo ya ɗe ka ɗebo a famfo, ka je ka ɗebo ka ɗauki wannan mutanen gida ka ɗebo ka zo ka cika musu me bambun bambun nan ka cika shi, sai ka ga ɗanka ya ɗauko ko wata ƴarka ta tashi ta ɗiba ta je ta yi wanka. Kuma sannan in ka mutu duk wahalan abin da ka tara nan su ne za su ci a banza malam, tunda baka da ladan abin da ka bari. Da za ka yi wasiya gudun kada ka sadaukar da dukiyar kila ka daɗe baka mutu ba su sha wahala, ka bar dukiyar kai menene ka yi wasiya sai su ce a'a bashi wannan ba za su biya maka ba, bashi wannan bashi sai da siyasa. Min hirsihi ala hidayati wa rushdihim da shiryansu wa islamihim wa shiddati ma yu'nituhum da ganin wahalan abun da zai wahalar da su, ina ganin tsananin duk abun da zai wahalar da su wa yadurru bihim fi dunya wa ukhra wa izzatihi alaihi da abun yayi nauyi a gare shi, duk abin da zai wahalar da ku wannan abu yayi masa nauyi. Wa ra'afatihi da tausayinsa wa rahmatihi bil mu'minin. Shine wacce aya. Sannan in ka dubi wacce ayar kyautuka ne da aka yi wa Annabi Muhammadu kuma gaba ɗaya suka kare a kanmu. Muna cin gajiyarsu yanzu kamar yadda iyayenmu suka ci gajiyar. Qala ba'dhum rahimahumullah A'tahu sumaini, Allah ya ba wa annabi sunaye guda biyu min asma'i, Ra'uf Rahim. Wannan sunayen Allah ne. Wa qala Ja'far bin Muhammad, alima Allah ta'ala ajaza khalqihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san lalaci gazawan halittarsa an ta'atihi. Fa'arrafahum zalika, sai ya sanar da su wannan, likai ya'lamu, don su san annahum la yanaluna safo min khidmatihi. Ba za su samu yin daidai wajen masa hidima ba. Safuwa ainihin min khidmati, a samu daɗin abun, a samu cikar abu. Fa qama bainahu wa bainahum makhluqan, sai ya taso musu da halitta tsakaninsa da su, min jinsihi, wato annabi Muhammad kenan fi sura. Don in banda ba don an kawo misalinsa ba, kai. Albasahu min ni'matihi ar-ra'afata war-rahmata. Albasahu, ya tufatar da wannan mutum, ar-ra'afata, tausayi, war-rahma, min ni'matihi, daga ni'imarsa. Wa akhrajahu, ya fitar da shi, ila al-khalqi, ya turo shi zuwa ga halitta, safiran sadiqa, jakada. Annabi Muhammadu in basada ne daga Allah. Yau ka duba ko a cikin garin ku, in kaga in basada, ka ga yadda ke wata cika da batsewa. In ma babban mutum ne ke, subhanallah, ya zaka da annabi Muhammadu in basada daga Allah. Safir.
Littafin na turawa sun ce albasa domin na.
Min na'ati shi ne ai. To aje ni'imati na ce ko yayi daidai albasahu, can zaka koma arra'afata warrahamata ina min na'ati ya mutu. To ma'ana daga cikin siffofinsa, kamar can ba da aka ce ba an ce Allah ya ba wa annabi Muhammadu siffofinsa ba, ra'ufur rahim, kaga ai ya tufatar da shi wannan. Wa muwafaqatahu, muwafaqata wa muwafaqatahu ko muwafaqatu dacewa da shi, waje ala ta'atahu kenan ko ya sanya da'a ga manzon Allah da'a ne ga Allah. Mai wanda duk ibi manzon Allah to Allah ya bi. Wa muwafaqatahu, dacewa da abunda manzon nan ya zo da shi, muwafaqatahu dacewa ne da Allah. Wanda duk ibi manzon Allah ya bi Allah. Wanda duk idace ya karɓi abunda manzon Allah ya zo da shi ya karɓi abunda Allah ya zo da shi. Faqala ta'ala man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kalma da kalma. Duk wanda ibi manzon Allah tabbas Allah ya bi. Wa man tawalla, wanda ya ɗauke kansa kuwa daga manzon Allah, fama arsalnaka alaihim hafiza. Fama arsalnaka hafizan, ba mu turo ka ba mai tsarewa a kansu. Kila in sun yi abu a gabanka saboda jin kunyarka sai suka koma waje suna yin wani abu daban, ba mu sa ka ba ka sa ido. A'a, ka sa musu ido yadda suka yi a gabanka nan suka tafi suka saba, ka ba su da Allah. Ba mu tura ka ba ka dinga bi duk inda suka tafi ka gano sun saba, kai ba a sa ka wannan ba, iyaka ka isar masu. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa qala ta'ala, a ma'ana na biyu can me za mu ce masa siffa na ɗaya ko a'a na ɗaya dai siffa ba ita ce muka gama ba inda Allah ya yaba masa ko to na biyu.
Ba shi da kamar yadda aka ce amma a san tare shi wannan mutum da kuma yana ɗan yara ko kuma wannan sai mutum ya sadu da su, sai mutum ya sadu da su a wani sai suna samun wahala ko suna yin abu da ba daidai ba, to a take zai musu magana ko a bari sai an sake haɗuwa wajen majalisi wajen karatu.
Wai in yi gansu Ga yadda suke yi a masallaci, sai ya zama sun fita waje sun yi saɓani. Wancan ƙarfe ido baka gani ba. Kuma arsalnaka alaihim Hafiz. Ko? In suka aikata a fili, can misalin kana musu shan giya sai ka same su a wurin shan giya. To ai wannan kaga an koma nasiha kuma. Sai ka same shi ake da gidan su, wani kana da darajar da ya kamata ka bar giya. Wani kana da martabar da ka fi ƙarfi tsofai tsofai kana da manyan mata. Wani a kaza, wani kaza, tunda akwai bambancin ƙabila daga ƙabila. Laifi a wata ƙabila, in an je wata ƙabila ba laifi ne ba. To saboda kana za ka riƙe ƙabila, shi isa ai ake so a samu wanda aka sani. A tura ka wurin waɗanda ka sani. To haka za ka ɗauko kila ka tuso a su yanzu kana son ka raba su da zina. To ai kaga dole ne za ka ci gaba tafiya da irin yadda za ka fara jinyar wannan sabon, yadda za ka dinga hakka samu ka warkar da shi. Kai, wannan ana samun sa wurin da'awa.
Ana magana kan mutum ya ɗauki azama yana so ya gaskiya amma in ya shiga ya ci wani bala'i ya zo sai ka mutum ya zame to zai
Ƙarya. Ayya, abin da zai dama abin da ake nema martaba ta ɗaya isa mutum ya tuba. Kaga yanzu misali nan ɗin mu kowa yanzu yana tuna gaskiya yayi ƙarya. Gaskiya yayi ƙarya, amma ba mamaki mu samu a cikin mu akwai wanda ya tuba. Ba za mu iya hukunci wa waɗannan mutane gaba ɗaya hukunci ɗaya ba, don ba mu sani ba. To mu ɗauka ga ƙaddarawa muna yin ƙarya. In ma ta wasa wa in ma ta ba'a wa in ma ta wa in ma wa in ma, to yanzu za mu bar ƙarya. Farko abin da ake nema a gare mu, ƙa'idan nan da ka karanta. Annadabu. Tarkul ma'asiyati fi sa'ati. Allah ya uda ila zambi. Wannan haka tun da ƙarya za mu ɗauke ta tsakanin mutum da Allah ne. Ko da yake ta shafi hatta tsakanin mutum da jama'a. Ƙaryar da mutum ya san ta yi illa, ta yi ɓarna, ya bi su ya warware. Ya warware ta. To kaga yanzu ya zama mutum. To za a je kan mas'alarka, a mas'alarka sai gashi mutum ya tafi ya daina ƙarya, kwatsam sai ji ya shiga ciki. Wani lokaci kwatsam sai ka ga ka shiga wata gargara yanzu ba za ka fita ba sai ka yi ƙarya ba. Kuma duk ba haka ne ba. Mai yiwuwa inda ka yi gaskiyar nan ka sallama yau kan ka halaka don ka riga ka faɗi gaskiya. A waye gari Allah ya hukunta maka wani abu mamaki. Ya aka yi wannan ya faɗi haka? Wani je ka. Nemi Allah gafara. To don haka nan ka yi gaskiyan ba wancan muke magana ba, mutum na yi sai gashi dai ya zame ya yi ƙarya. Matakin da mutum zai ɗauka a nan Ishaqa shi sai ce to yanzu sai ka fara muhasaba. Sai ka gani a wuri da kana iya ƙarya nawa, a yanzu ƙaryan mutum tauni ta koma nawa. A sati yana ƙarya nawa, a yanzu yana ƙarya ta ragu. To kaga wannan ya ci nasara. A wata yana ƙarya nawa, sai waye gari yanzu ta ragu ta koma ƙasa. To kaga nan ina fama yana jinya ne. Sai ci gaba da jinya, ya ci gaba da jinya, ya ci gaba da jinya. Gyambo ya fara warkewa. Don ba zai yi ba nan take kata abin ya yanke. Tun da irin yadda mu ƙarya ta yi mana malam yanzu yanke ta gaba ɗaya yana kamata kuma abin da ba zai yi ba ne. To daga nan abin da ya kamata kenan sai ya ɗauka ya ga yana muhasaba, yana muhasaba, yana muhasaba. Tafiya ta yi masa tafiya ga ƙaddarawa sai kai wata martaba a cikin shekaru ya kai wani wuri yanzu duk yadda zai yi za ka gama da sai ya yi ta mai kama da ya kai wani adadi ya kasa motsi. Ya kai wani adadi duk sati sai an samu wa'annan, ko duk wata sai an samu wa'annan ƙarfi, sai duk wata sai an samu irinsu. To nan sai mutum ya tsaya a babin tarbiyya, a babin jinya, sai ya koma a kafin wanda sai ya koma muraqaba.
Ko da ke tun farko ya tafi da muraƙaban ma, mu yanke abin tafiyan shaf shaf tun da an sace. Daga nan sai koma martabar mu'aqaba. Mu'aqaba yanzu zai koma take sai ya shiga cikin mu'aqaba. Tunda ya ɗauki dogon lokaci duk muraƙaba ya yi su a can. Muraƙaba ne za ta riƙe shi har ya samu ya rage ƙarya a wata ta koma adadi kaza. Muraƙaba ce za ta kai shi ga wannan. To ya riga ya haɗa, bayan ya tuba ya haɗa hadda muraƙaba. To yanzu kawai kai sai zai tsallake mu'aqaba ne. Shi ne zai hukunta kansa da kansa da abun da zai tada masa da hankali. Idan malalaci ne sai ya ɗora wa kansa alwashin zai yi ƙiyamun laili ko ba zai bacci ba na wata. Maganin wannan rai al'amaratu da su. In mai son abinci ne ya sa wa kansa zan yi azumin wata ɗaya duran da na sake karya. Sai gashi mutum ko ya zama yi watan. Bana sai ta ragu. Sai ta ragu mu'aqaba. Mu'aqaba. Daga nan ina haka sai ya kusan ya nemi ƙarya ya rasa tare da shi. Da ga Umar ɗan Khattab littin sallah sai ya sadaukar da gona. Kaga yayi maganin fasa zuwa jami'a. Gewaya ya je je gewaya ko sai aka wa gari ya zo ya tara an yi sallah. An yi mai an yi sallah ce to ba komai. Gonar da na je gewaya na bayar da ita. Gobe zai sake tafiya wata gonar da yake da ita ya tsaya bai zo ya yi sallah ba. Kaga ya kai martaban mu'aqaba, to daga nan zai kai martaban mujahada. Kuma Allah za a nemi taimako a faɗa wannan abun bai da bukatan wani kakule kakule, abu ne a asara. Duk wanda ya ɗauki haka kuwa za ga Allah zai shirya da shi.
Wannan azizun alaihi misali.
Eh. To misali azizun alaihi ma'anitto, yanzu baka ga tarawihi ba a fili, ya yi tarawihi rana da masallaci ya cika. Na biyu masallaci ya batse. Na uku masallaci ya cika hawa ya shiga dai sai ya zuwa. Me isa bai ce na gan ku irin son alheri da kuke yi? To mutum ya yi a gida abin da ya sauƙaƙa. Saboda haka nan na ƙi fitowa ne jiya ana ta kallon shi, salamu alaikum, ko bacci ne nauyi. Anan sabilin misali in muna tarawih nan haka za dinga kwankwasa ƙofa, salamu alaikum, ko bacci kake yi, bacci ne nauyi. To lokaci fa yayi kaza, suka dinga ce asala. Annabi ya fito, ya ki fito. A ƙarshe ya fito yi musu jawabi da safe, sai na ki fitowa ne kada a wajen ta muku ita. Bai zama ina abun da zai ba mu wahala na jin abun nan, inda an wajabta mana ita da mun shiga uku. Don yanzu ka ga yadda muke ɗin nan, da za a ce mu zauna a anguwa ɗaya mu zo mu yi ƙiyamun laili, to ƙarshen ta 1/10 ne za su. Sauran duk sun haɗu. To ba a wajabta ba. Kaga azizun alaihi ma anittum. Kaga ka dubi lokacin da yana ya rama nafila. Matarsa ta tuso a gaba, ta tuso shi a gaba. Ka ce ba a sallah bayan la'asar, ga kanan kayi. Yake eh na yi ne saboda da rana ne ban samu sallah ba, ko na yi wasu baƙi ban yi tahiyatul masjid da nake da azhar ba. Sai na zo na sa na rama, ta ce alhamdulillah, kenan mutum idan sallar ta kuce masa sai ya rama a wannan lokacin. Yake ke ba haka ba ne ba. Ka dubi misali, sai a wuce a sha ruwa, shi ya wuce ya shanye, ci gaba da harkokinsa, ya ci gaba da hidima abun nan ɗinsa. Mazabai su suka dinga yake ku bari, ku ba kamata da kaga azizun alaihi ma alaihi. To in ka duba za ka ga su abubuwan duk abun da zai janyo mana wahala kaza ya kan ce a bashi. Yanzu baka ga masu da'awa ba lokacin Abu Dharr al-Ghifari da izo Makka ya shiga masallaci ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka ce ga ɗan kaza nan, ga ɗan kaza nan, aka yi masa likis.
Sai da babban annabin ya zo ya karɓi shi, shi ba musulmi ne ba ma ba. Gudun hatsarin da zai shafi al'umman Makka in aka kashe shi. Tunda an san kabilarsa ba za su yafe ba. Sai ce kaga na gaya maka kakka faɗi. Kaga azizun alaihi ma anittu. Isha in kana son gobe ma zan koma. Ya ko koma aka sake masa haka. To haka i kamata a yi. To amma gudun za a shiga maza zai ce ya tafi ka jira sai lokacin faɗan da ya yi zai yi amfani ya zo ka zo. Yanzu koma garin ku can inda za ka bayyana musuluncin ka ba wanda ya sai ke taka. Ka ci gaba da addinin ka can sai lokaci ya yi in ka ji na kai martaba kaza ka gangaro irin kwake nema. To haka. Wancan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi face wani jin kai ga halittu. Taimako ne ga halittu, rahama ne ga halittu. Qala Abubakar Muhammad bin Tahir akan ayan kenan zayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bi zinatir rahma. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata annabi Muhammad da irin wata kwalliya na jin kai. Tunda tausayi jin kai ne, kaga kishiyarsa gautsi, gautsi ɓatanci ne. Amma Allah ya tsare ya ƙawata manzonsa mai rahama ne. Kaso ko duk duniya kowa na san mai rahama. Fakana kaunuhu rahma, ya zanto kasancewansa rahama ne. Ko kuma ana lamari ya wayi gari a anin halittarsa rahama ce. Kawo samar da annabi a duniya rahama ce ga halitta gaba ɗaya. Wa jami'u shama'ilihi, ai gaba ɗayan siffofinsa rahama ce. Wa sifatihi rahamatan ala al-khalqi. Faman asabahu shay'un min rahmatihi, duk wanda wani abu ya same shi na rahamar manzon Allah, fa huwa na ji bid-daraini, shine wanda zai tsira a gidajen nan guda biyu, duniya da lahira, min kulli makaruhi. Wal wasilu fihima, shine mutumin da yake kaiwa ila kulli mahbubi. Ala tara, baka gani ba ne ba, bala ka gani. Anna Allah ta'ala yaqulu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aya kenan. Al-anbiya aya 107. Fakanat hayatuhu rahma wa mamatuhu rahma. Rayuwarsa rahama ne, kullum karuwa ake samu. Kullum karuwa ake samu. Mutuwar sama rahama ne. Yanzu an iyakantar da ayyuka ba daɗi. Sai dai a riƙe wayan da ke akwai. Amma in yana nan kullum za a ji doka kaza ta zo, doka kaza ta zo, an hana kaza, an wajabta kaza. Wa qad sammahu Allah ta'ala fil Qur'ani fi ghairi hadha al-mawdi'i nuran wa sirajan muniran. Allah ta'ala ya ambaci annabi a cikin wannan Qur'anin da muke ta karantawa. Bi gairi hadha al-mawdi'i, ba a wannan wurin ba, ya ce masa nuran, shi haske ne. Kaga yuhtada bihi. Wa sirajan munira. فقال تعالى: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Ya ma'abota littafi, kaga a fili Yahudawa, Kiristoci, kada ja'akum rasuluna, tabbas manzonmu ya zo, yubayyinu lakum, yana maku bayanin kathiran mimma kuntum tukhfuna, da daman abun da kuke koyewa mutane.
Kaga cikin lalama, cikin sirri ku musulunta kawai. Domin dai ƙaryar ku ta bayyana. Duk mai yin gaskiya a duniya bai shiga kiristanci, bai shiga yahudanci. Don babu gaskiya a cikinsa, mutane ne maciya amana, mayaudara. Allah ta'ala ya bayyana mana su a cikin littafinsa. Rasulullah yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfun min alkitabi wa ya'fu an kathir. Ya kau da kai daga da dama. Tun da an ka riga ka kama mutum da dalili sai ka ƙyale shi kawai. Ai ga wancan ma, ai ga wancan ma, ai ga wancan ma, samu kwakwara guda ɗaya isa. Kada ja'akum min Allahi nur. Haske ya zo muku daga Allah. Shari'a halal da haram ya riga ya bayyano daga Allah. Wa kitabun mubin, da littafi mai bayani. Wannan littafi tibyanun li kulli shay, yana bayani dukkan komai, duk abin da ka sani a duniyar nan, yau duniya har da lahira. Littafin na yayi bayanin sa. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Siffa nawa? Ya. Ha. Har na ji mutum ɗaya ne kawai zai faɗi. Sauran kuna kallo. Jiya nan fa ko shekaran jiyan nan fa muka yi shi a cikin Hasa. Inda aka ɗauke su aka yi bayani siffa ce guda biyar gata. Duka siffofin Annabi Muhammadu. Kowace su tana da nata ma'ana. Mun turo ka ya rasu a matsayin mai shaida. Kai ne za ka yi shaida kan al'ummanka kuma al'ummanka su yi wa duniya shaida. Mai ba da bishara ga duk wanda ya bi Allah. Mai yin gargaɗi ga duk wanda ya taurin kai. To annabi ne mai ba da shaida akan waɗanda suka yi imani da shi. Annabi ke ba da shaida akan kiristocin nan da suka ƙi imani da shi, suka ƙi imani da Yahudawan nan da suka ƙi imani, annabi zai shaida kansu. Wada'iyan ilallahi, mai kira zuwa ga Allah ta to. Haka duk mabiyinka ya yi kira zuwa ga Allah ta turbi izinihi. Ba zai ce in babu dawa babu da'awa ba. Dole a yi da'awa, in akwai da'awa a yi da'awa, in babu da'awa ba dole a yi da'awa. Wa sirajan munira, fitila mai haskawa, mai bayyana ƙarya daga gaskiya. Suratul Ahzab. Kaman ya san mun yi tafsiri ta ce wannan ba yana tafsiri ta ba. Ngo? To wurin fili take. Na huɗu, wa min hadha qawluhu ta'ala.